أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Sunana Dr. Salihan Nur Kano. Jiya 5 ga watan 1 shekara ta 2019, wato ranar Lahadi, mun yi bayani akan abin da ke addabar iyaye mata, musamman ƙwayoyin cututtukan da ake kira infection or inflammation and itis, wato iltihabu tanasuli, ƙwayoyin cututtukan da suke shiga kafafen gaɓoɓin haihuwa su kama lalata su. To a yau ranar Litinin 6 ga watan 1 shekara ta 2018, da yardar Allah za mu ɗora akan abin da muka yi muka ɗan yago a jiya akan dai abin da ke addabar iyaye mata. Mu sani cewa waɗannan ƙwayoyi na STD and PID, wato pelvic inflammatory disease and sexual transmitted diseases, chlamydia and candidiasis, suna kama mahaifa da ayarinta, musamman idan aka samu ƙwayar cuta da ake kira salpingitis ta yi attack ɗin fallopian tubes. Ta haka ake iya samun tsayawar waɗansu ayari na cikin wannan fallopian tubes ɗin, kamar mucous membranes, tantanin majina, mucous glands, gidauniyar majina, mucus fluid, ruwan majina. Waɗannan su suke sanya cikin wannan bututu ya dinga santsi da laushi da yauƙi. Da zarar ƙwayaye sun shiga cikinsa, kamar yadda Ubangiji yake ba mu labari, wa annahu khalaqa zawjayn zakara wal unsa min nutfatin iza tumna. Ubangiji shi ke ainihin samar da nau'i biyu na ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata a cikin ruwan nuɗufa, yana nufin ƙwayayen da suka yi containing ɗin ainihin chromosomes X, XX and XY, waɗanda su suke ɗauke da siffar mazantaka da matantaka. Kowane ƙwai suke shiga cikin fallopian tubes, suke development, shine wato haɓaka daga kwai ɗaya ya zama biyu, ya zama huɗu, ya zama takwas, ya zama 10, har i gangara cikin mahaifar, na namiji ya zo ya cake shi, na namiji ya zo ya caki na matar, sannan sai a samu ainihin wato halittar ɗa. Ta haka ake iya samun uterine implantation, ina nufin zar'ur rahimi bilugatil arab, wato shukar mahaifa. To idan aka sami salpingitis ta shiga cikin fallopian tube, sai ta kama haɓaka wannan majinar ta yi yawa. Da zarar ƙwayayen sun taho za su haɓaka, sai wannan majinar ta dinga kama su, tana danƙe su, tana riƙe su, sai su dinga taruwa, sai su kaɗu su zama jini, da haka su zama tsokan nama, daga nan sai su zama tsuro a cikin fallopian tubes. Haka ake iya samun fallopian blockage, ake samun toshewar ɗayan ƙallemin zirga-zirgar ƙwayayen halitta, ina nufin ambubatu fallope da larabci, wato fallopian tube, sai ya toshe. In na dama ne, to ta ɓarayin dama ba zai samu ƙwayayen haihuwa ba. In na hagu ne ya toshe, ta ɓarayin dama ba za a iya samun ƙwayayen haihuwa ba. Ta haka ake iya samun toshewar na dama da na hagu, to mace za ta zama babu maganar haihuwa. Babu wani abu da likitocin zamani suke yi sai dai su ce za su yi operation su buɗe wannan fallopian tubes ɗin. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da binciken kimiyyar musulunci yadda za a iya shan magani wanda zai huda wannan tsiron ya kankare shi, duk wani enlargement i zama, ko kuma a waramul khabisa, wani tumo i zama ya ruguza shi. Dama akwai waramul hamida, akwai waramul khabisa.
In aka ce waramul khabisa a hamida, kyakkyawan kumburi na cikin mahaifa ko na wani guri. In aka ce waramul khabisa, miyagun kumburi a cikin mahaifa ta yadda ake iya samun cushewa, toshewa, rufewa ta yadda wani kwai ba zai iya zirga-zirga ba, ko kuma alhormoni tanasuliya, wato sexual hormones, ruwayen da suke ba da gudunmawa a cikin mahaifar, to za a iya samun matsalar tsayawarsu. Kenan a ɓangarenmu na kimiyya akwai maganin da zai iya ƙone shi, ya wanke shi, ya goge shi, ya busar da shi, kuma ya daidaita wannan majina da take ba fallopian santsi da yauƙi. Haka kuma idan aka samu irin waɗannan ƙwayoyin cutar infection ɗin sun yi attack, sun shiga cikin makwancin ƙwai. In aka ce makwancin ƙwai shine almubida da yaren Larabci.